Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga annabin rahma, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkinsa har zuwa tashin alkiyama. ‘Yan uwa musulmi, babu shakka a wannan lokaci, a wannan zamani da muke rayuwa a cikinsa, mumini yana da buƙatar tabbatar da yaƙininsa da imaninsa ga Allah subhanahu wataala. Ba taɓa samun wani lokaci da musulunci yake samun barazana ciki da waje ba irin wannan lokaci. Lokaci ne da kullum ake ta ƙoƙarin yadda za a raba musulmi da musuluncinsa, a raba mumini da imaninsa, a raba zuciya da ubangijinta, a jefa wa mutum shakka da tantama da tababa game da abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Muna matsananciyar buƙatar mu jaddada imaninmu, mu sabunta imaninmu, mu riƙe Allah subhanahu wata'ala a zuciyarmu, mu riƙa halarto da ranar lahira a idanmu, a gabanmu, ta yadda dukkan wata shubuha ko wata sha'awa ba za ta girgiza mu ba. Babu shakka mumini wanda ya san abin da yake yi ya san cewa yana rayuwa ne a bayan ƙasa domin wannan imanin da yake cikin zuciyarsa. Idan ya zanto zai rayu babu wannan imanin a zuciyarsa, to mutuwa ta fi masa sauƙi, mutuwa ta fi masa alkhairi. Babu wani abu da ɗan adam zai mallaka mai tsada, mai daraja da ya kai wannan addinin da Allah subhanahu wata'ala ya zaɓa masa, ya kuma sa ya samu dace, ya samu kansa cikin waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na shari'a. Babu shakka wannan shine mafi tsadar abin da Allah zai bawa bawa a wannan rayuwar. Duk wani abin da zai zama masa barazana, zai zama wa addininsa da imaninsa barazana, to babu shakka wannan babban al'amari ne. Shi yasa za mu ga cewa Alƙur'ani yana nuna mana cewa masu yaƙini su ne waɗanda suka tabbatar suka sakankance. Yaƙini shi ne bayan ka san da cewa akwai Allah, wannan sanin da kai ya zauna a cikin zuciyarka kamar gashi kana ganinsa. Duk wani abin da kai imani da shi wanda idanka baya gani, ka riƙa halarto shi a zuciya ko da yaushe, ya zanto kamar gashi a gabanka kana ganinsa. Wannan shi ne ake cewa yaƙini. Ka yarda da Allah, ka riƙa halarto shi a zuciyarka ko da yaushe, ka riƙa bauta masa kamar kana ganinsa. An ta'budallaha ka annaka tarah, wannan shi ake cewa yaqini. Ka yarda da ranar lahira, ka riƙa halarto ta a zuciyarka, ka riƙa gani cewa kamar ga kiyama nan ta tashi, ga takaddun ayyuka nan ana raba su, ga siraɗi nan an gindaya shi akan wuta, ga sakamako nan na masu aikin, na masu kyakkyawan aiki da masu munana aiki. Komai gashi nan a gabanka, ka riƙa bautar Allah kamar kana ganin komai a gabanka. Wannan shi ake cewa yaqini. Wanda yake da yaqini a zuciyarsa, yake da sakankancewa, to babu shakka babu wani abin da zai girgiza masa imaninsa, babu wani abin da zai girgiza masa tauhidinsa, babu wani abin da zai girgiza masa yardarsa da Allah subhanahu wataala. Babu shakka Allah subhanahu wataala a littafinsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisansa sun nuna mana matuƙar muhimmancin samun yaƙini a zuciya, sun nuna mana matuƙar muhimmancin da zanto bawa yana da yaƙini a cikin zuciyarsa. Allah subhanahu wataala ya nuna mana cewa masu yaƙini, masu sakankancewa a zuciyarsu, su ne waɗanda suke samun rabauta, suke samun shiriya, suke samun rabauta. Allah ce su ne waɗanda suka yi imani da abin da aka saukar maka, da abin da aka saukar a gabaninka, kuma suke sakankancewa da ranar lahira. Allah ce waɗannan su ne suke kan shiriya daga Ubangijinsu, kuma waɗannan su ne masu samun babban rabo. Haka nan Allah subhanahu wata'ala ya nuna cewa su ne kaɗai suke amfana da Alƙur'ani, da abin da ake karanta musu.
Saboda duk abin da ake karanta musu suna ganin sa a zuciyarsu kamar gani da ido, haka suke ganin sa a zuciyarsu. Allah ce hadha basairu linnas wa hudan wa rahmatun liqaumin yuqinun. Wannan alqur'ani hujjoji ne ga mutane, kuma shiriya ce, kuma rahama ce ga mutanen da suke da yaƙini, wato suke da sakankancewa a cikin zuciyarsu. Haka nan Allah subhanahu wataala ya nuna cewa 'yan wuta ba su da yaƙini game da abin da ake gaya musu, ba su da yaƙini da abin da suke ji na cewa akwai ranar lahira. Allah subhanahu wata'ala ya ce idan aka ce inna wa'dallahi haqq, wa idza qila inna wa'dallahi haqq was-sa'atu la rayba fiha, aka ce da su alkawarin Allah fa gaskiya ne, kuma alkiyama babu shakka babu kokonto game da ita. Qultum, kukan ce, inji Allah ya ce qultum, sai ku ce ma nadri mas-sa'a, huwa musamma bai ce alkiyamar ba, inna dhunnu illa dhannan wama nahnu bimustaqinin, zato kawai muke da shi amma ba mu da yaqini, ba mu da tabbas. Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana cewa waɗanda suke samun, yana keɓance wasu bayansa, ya darajta su, ya ɗaukaka matsayinsu, ya kai su ga matakin yaƙini sakankancewa. Ubangiji ya faɗa game da Annabi Ibrahim alaihi salam cewa kadhalika nuri Ibrahim malakutas samawati wal ard wal yakuna minal muqinin. Haka nan muke nuna wa Ibrahim, Annabi Ibrahim, halittar sammai da ƙasa. Allah ce wal yakuna minal muqinin, kuma dan ya kasance cikin masu yaƙini. Ubangiji ya kai shi wannan matsayi. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala ce yana jujjuya al'amura, yana bayanin ayoyinsa daki-daki li ghayatil yaqini bil ghaibiyat, dan mutane masu imani su samu sakankancewa da yaqini da abubuwan da ba sa gani. Allah ce yudabbiru al-amra yufassilu al-ayat la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinun. Allah yana tsara al'amura, yana bayanin ayoyi daki-daki, wala Allah kwa samu yaqini da tabbaci da ayoyin Ubangijinku, da haɗuwa da Ubangijinku. Haka nan Allah subhanahu wataala ya sanya yaqini ɗaya ne daga cikin sifofi biyu wanda ake samun shugabanci da su a addini. Allah ce waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Muka sanya su shugabanni, muka sanya shugabanni daga cikin su yayin da suka yi haƙuri kuma suka kasance masu yaƙini, masu sakankancewa da ayoyinmu. Allah subhanahu wataala ya sauƙi lamirin waɗanda ba su da yaƙini cikin al'amuransu, ba su da halarto da tabbaci a cikin zuciyarsu. Allah ya ce wa annabinsa sallallahu alaihi wasallam fasbir inna wa'dallahi haqq, ka yi haƙuri, lalle alkawarin Allah gaskiya ne. Wala yastakhifannaka alladhina la yu'minun la yuqinun, kada waɗanda ba su da yaƙini su ingiza ka ka kasa haƙuri. Allah ya soki lamirin waɗanda ba su da yaƙini. Haka nan annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hadisansa da dama ya nuna mana muhimmancin yaƙini. Lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya bawa Abu Hurairah takalmansa biyu, ya ce ka riƙe takalman nan, duk wanda ka haɗu da shi a bayan wannan shingen, a bayan wannan lambun ka haɗu da shi, ya yi imani da Allah cewa babu abin bauta da gaskiya sai shi, kuma sannan yana mai sakankancewa da wannan, mustaiqinan biha qalbu. Annabi ya ce fa bashirhu bil janna, kai masa albishir da aljanna. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Haka nan Imam An-Nasa'i ya rawaito hadisi daga Abu Huraira, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji Bilal yana kiran sallah. Bayan ya gama kiran sallah sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala mithla hadha mustayqinan biha dakhala aljanna. Wanda duk zai ambaci waɗannan kalmomi na kiran sallah yana mai yaƙini da tabbaci a zuciyarsa cewa haka suke, Annabi ya ce to zai shiga aljanna. Annabi ya nuna cewa yaƙini da tabbaci da kalmar la ilaha illallah abu ne da yake shigar da bawa aljanna. Haka nan ya tabbata daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda, kamar yadda Imam Bukhari ya ruwaito daga gare shi, yake cewa as-sabru nisful iman, haƙuri rabin imani ne. Sai ya ce wal yaqinu al imanu kulluhu, amma yaqini shine imani gaba ɗaya. Shi yasa al-Hasan al-Basri Alaihi rahmatullah yake cewa da yaqini ne ake neman aljanna, bil yaqini tulibatil janna, da yaqini ne ake neman aljanna, wa bil yaqini huriba minan nar, da yaqini ne ake tsere ma wuta, ake guje wa wuta. Sannan ya ce wa bil yaqini uddiyatil fara'id, da shine ake tsayar da farillai, wa bil yaqini subira ala al haqq, da yaqini ne ake haƙuri akan gaskiya. Don haka Imam Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah yake cewa al-yaqin wal mahabba rukuna al-iman wa alaihima yanbani wa bihima qiwamuhu. Da yaqini da soyayyar Allah ce waɗannan su ne rukunan imani guda biyu, akan su imani yake ginuwa, kuma akan su ne imani yake tsayuwa. Ce kuma su ne suke ƙarawa, wato suke kawo ayyuka masu kyau na zuciya da kuma ayyuka masu kyau na gaɓoɓi. Idan aka samu yaƙini da soyayyar Allah subhanahu wata'ala sun yi ƙarfi a zuciya, sai ayyuka ma na ƙwarai su yi ƙarfi akan gaɓoɓi. Idan suka yi rauni, sai ayyuka su yi rauni. Muna buƙatar jaddada yaƙininmu ga Allah subhanahu wata'ala, muna buƙatar jaddada yaƙininmu ga wannan addini. Yaƙini ba zai samu ba sai da ilimi, sai da ilimi, sai ka san komai kamar yadda ya zo a cikin littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to da wannan ne zaka samu yaqini. Saboda shi al-yaqin shine al-ilm alladhi la yashubuhu shakkun wala raibun wala shubhatun. Duk wani ilimin da babu wani kokonto a cikinsa, duk wani ilimin da babu tababa da shakka a cikinsa, babu wata shubha a cikinsa, shine ake kira yaqini. To kaga ashe matakin farko na samun yaqini shine ilimi. Kakka zauna haka baka neman ilimi, yanzu nan sai guguwar shubha ta yi gaba da kai, yanzu nan sai guguwar sha'awa ta yi gaba da kai. Babu abin da zai baka kariya sai sanin addininka ta mabubbuga ingantacciya, ita ce Alƙur'ani da sunna. Kada ka san addininka ta ainihin kame-kame da suki burutsu da tatsuniyoyi da labarai marasa kan gado. In akan wannan zaka gina addininka, to yanzu nan za a ainihin girgide ka da kan wannan addini. Amma in ka gina shi akan littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ka yadda cewa kuma Allah subhanahu wata'ala babu abun bauta da gaskiya sai shi, kuma shi ne mai wannan addinin, kuma ka yarda cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama shine manzon da Allah ya aiko da wannan addinin, ka yarda da maganganunsa, ka gaskata shi, kai masa da'a, to wata guguwa ta shubha, wata guguwa ta sha'awa ba za ta girgida ka ba, ba za ta kawar da kai da kan addininka ba. Don haka ‘yan uwa, mu tashi mu nemi ilimin addini, mu koyar da mu samu mu koyi ilimin addini a karan kanmu, mu koyar da iyalanmu, ‘ya'yanmu, mu sa su a makarantun addini su yi karatu. Yanzu an wayi gari iyaye sun fi ganin muhimmancin karatun boko akan na addini. Ba a hada a yi karatun boko ba, amma a sani cewa karatun addini yana gaba. Bokon ba zai zamo masa mai amfani ba idan bai san addininsa ba. Kai kanka ba zai amfane ka ba idan ya tashin bokon zalla ya sani bai san addininsa ba. Ba zai san matsayinka ba, ba zai san girmanka ba, ba zai maka biyayya ba, ba zai girmama ka ba. Saboda haka abin da kake hankoran ka samu ta hanyar 'ya'yanka wajen ba su tarbiyyar duniya da ilimin duniya, ka hana musu ilimin addini, to ba za ka same shi ba. Don haka mu tsaya akan ilimin addinin 'ya'yanmu da matanmu. Mace in ta yi aure ba ana nufin ta gama neman ilimin addini ba kenan. Wajibi ne mijinta in ya sani ya koyar da ita, ko ya kawo wanda za ta koyar da ita, ko ya kai ta inda za ta koya. Da wannan ne za mu samu kariya daga dukkan wata guguwa da take tasowa wadda za ta sa maka shubha da shakku da kokonto a cikin addininka, wataƙila ma a cikin samuwar Allah subhanahu wata'ala ko imaninka da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana imani, ya tabbatar mana da imaninmu. Allah ya ƙare mu da yaƙini, ya ƙarfafi yaƙininmu. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu jajircewa da tsayuwa akan gaskiya. Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana ita ya ba mu ikon binta. Allah ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Allah subhanahu wata'ala ya gyara mu, ya gyara iyalanmu, ya gyara matanmu da 'ya'yanmu da zurriyarmu gaba ɗaya. Allah subhanahu wata'ala ya iya mana abin da ya fi ƙarfinmu.
Abinda yake addabar al'ummar musulmi, musamman arewacin Najeriya, abinda yake addabar mu na rashin zaman lafiya, na kashe-kashe, na tashe-tashen hankula, waɗanda wasu marasa imani da Allah da ranar lahira suke tsaye akan tayar da shi, suke kuma cin ribar wannan. Allah ya mana maganinsa, Allah ya mana maganinsu, Allah ya kawo mana zaman lafiya mai ɗorewa, Allah ya kawar da mu daga dukkan fitintunu na zahiri da na baɗini. Allah subhanahu wata'ala ya iya mana, Allah ya iya mana, Allah ya kawo mana tallafinsa ba don halinmu ba, Allah ya kawo mana tallafinsa ba don halinmu ba, da luɗufinsa da rahamarsa. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu shugabanni masu tsoron Allah, ya ba mu shugabanni masu tsoron tsayuwa gaba gare shi ranar da za a yi musu tambaya akan abin da Allah ya ba su kiwo. Sun riƙe shi da sun riƙe bayan Allah da amana da gaskiya kamar yadda Allah subhanahu wataala ya nema da gare su, ko kuma sun yi sakaci. Allah ka sanya shugabanninmu su zama masu tsoronsa, masu tsoron tsayuwa gaba gare shi. Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu juriya da haƙuri cikin yin biyayya kan abin da bai saba wa Allah ba. Allahumma qsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man 'adana, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.